Mutumin ɗan asalin ƙasar China mazaunin ƙasar nan mai suna Mr. Geng, wanda bayanai suka tabbatar tsohon saurayin marigayiya Umma Kulsum Buhari ne. Ana zargin yayi wannan aika-aika a daren jiya Juma'a a unguwar Jambulo sakamakon fusatar da yayi bayan ya samu labarin tsohuwar budurwar tasa ta yi aure. Duk da cewa sun shafa tsawon lokaci suna soyayya, abin da ya sanya shi ya yi fushi tare da zuwa gidan su Umma Kulsum ɗin, inda ya haura daga bisani ya hallaka ta har lahira. Jim kaɗan bayan faruwar wannan al'amari ne al'ummar wannan unguwa ta Jambulo suka shiga wannan gida domin kaiwa Ummu Kulsum ɗauki bayan sun jiyo kururuwar mahaifiyarta, sai dai da isar su suka tarar tuni rai yayi halinsa, kamar yadda ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa ya bayyana mana.
Wajen ƙarfe 10 na fito ina waya ƙofar gida, ni kuma maƙotanmu ne da shi. Na zo ina waya sai yake irin knocking na hauka, sai na bar layin, ya takura mu ina waya. Na je na ga waya a wani layi, ina dawa layin sai maman ta fito ta ce a taimaka mata. Na shiga gida, ina shiga gida sai na gan shi akan ta da wuƙa. So na shiga ɗakin sai na riƙe hannun da wuƙa take hannunsa, sai mutane suka fara shigowa, ina duba sai na ga a lokacin ma ya caccaka mata wuƙa, jini ya kwarara sosai a jikinta. Sai mutane suka shigo, shi kuma sai ya samu ya gudu ta window. Daga baya kuma bayan ya gudu sai aka kawo shi aka dawo da shi. Ita kuma already daman ta riga ta rasu. Daga na aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, sai kuma ga 'yan sanda.
Hajiya Fatima Zubairu ita ce mahaifiyar marigayiya Umma Kulsum, ta bayyana mana yadda wannan al'amari ya kasance a kan idanta.
Ya yi awa 2 da buga ƙofar ban buɗe ba. To kaddara ta riga fa to sai sannan ya fusata yana ta buga ƙofar. To mun ka gaji da bugun ƙofar, muna buɗewa ya shigo gidan. A lokacin yana shigowa haka kawai ya yi ta kanta, kawai ya sami ta ya caccaka mata yuƙa, kawai ya samu yuƙa ya dinga caccaka ta da ita. Ya ji haushi saboda ba a buɗe ƙofa ba. Na yi ta kururuwa ina neman maza su taimaka mata, haka ya cije ni. Ni dai ina son a ƙwatan mata 'yancin ta rasu yanzu haka sanadiyar caka mata wannan yuƙar da ya kuma ya zo da yuƙa.
To sai dai a nasu ɓangaren, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Comrade AA Haruna Ayagi, sun ce da samun wannan labari suka isa wannan unguwa domin tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce za su bibiyi wannan al'amari domin a tabbatar da cewa an yi adalci.
Mun je, idonmu ya tabbatar mana da duk abubuwan da yake da akwai tun kafin ma a je ga binne yarinya. To wannan abu ya riga ya faru, ita yarinya ta rasu har an je an binne ta. Shi kuma wannan ɗan Cana yanzu yana wurin jami'an tsaro. To mu dama kullum a tsakiya muke, za mu ci gaba da bibiya dan ganin an ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Hususan shi wannan yaro ba ɗan ƙasa ba ne. Binciken farko ma, shin zamansa a ƙasar nan a doka yake ko ba a doka ba? Abinda za mu fara binkita kenan ga ɓangaren immigration, sannan kuma mu zo mu sa ido mu ga me kotu za ta yi a yayin da aka kawo mata. Amma tun kafin nan za mu tsaya mu ga abubuwan da 'yan sanda za su yi na ganin yadda za a tattara wannan abu a kai shi kotu.
Da jin wannan labari ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya tabbatar mana da faruwar lamarin, ya kuma ce yanzu haka suna kan gudanar da bincike. Tuni dai aka yi wa marigayiya Ummu Kulsum jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, yayin da wanda ake zargi Mr. Geng ke tsare a hannun jami'an 'yan sanda domin gudanar da bincike. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta, Nasara Rediyo.